Wa'anatul wujuhu, fusaku sun yi duk sun kaskanta, duka fusaku an sadda kai ƙasa, an yi shiru, ba mai motsi, ba mai magana. Wanda ke tunanin an masa jiniya nan, can ma za a yi mai jiniya, ya aje wannan tunanin. Wanda an busa algaita nan, za a busa masa can, ya aje wannan tunanin. Mai ganin shi shehi ne, kila ma bisa kafaɗa ake ɗaukarsa, wurin nan da kafafunsa zai taka. Wa'anatul wujuhu lil hayyul qayyum, fusaku anat sun kaskanta, lil hayyul qayyumi, garayayye dawwamamme, wanzajje, mawadaci, ƙarshen iko. Wa'anatul wujuhu lil hayyul qayyumi wa qad khaba man hamala zulma. Rannan ba taɓaɓɓe sai wanda ya je da zalunci. Ba wanda ya bani illa wanda ya je da zalunci, ko ya zalunci kansa ko ya zalunci wani. To rannan shi yafi kowa matsala. In ya je da zaluncin kansa, yana cewa rabbi la as'aluka illa nafsi, Allah ni dai ta kaina nake, Allah ni dai kaina. In ya je da zaluncin wani, a ce yawma yaqulu lizalimi taqaddam wal mazlumi qib, ko wa yuqalu lil mazlumi taqad, wani abu kama da haka a cikin hadisi. Za a ce ma azzalimi zo ka tsaya, kai kuma mazlumi ƙaraso ka karɓi haƙƙinka. Kuma gashi babu. Ba kuɗi yake magana ba, da ƙila kuɗi ya zalunce shi, ko gona ko gida ko kan iyaka ko mutunci ko wani abu kama da haka. Ba su dai ne ba. To can akwai kuɗi dama can, ina gidaje, ina gonaki? Babu. Dan abin da mutum yake ganin ya je da shi na ibada da sallah da sauransu, su ne za a tattarkata a bibiya mutane bashi. Cikin mai kyan, in mutum ya yi ayyuka za a tace, a karɓi na karɓa, a watsar da na watsarwa. Cikin wanda aka karɓa ɗin shi kuma sai a biya bashi in ya saura shi. To ran wannan shine tashin hankali ɗin, ranan waso kenan. Waje qad zalama hadha wa daraba hadha wa akhadha mala hadha. Sai mutum zai zo ya zagi wannan, ya zalunci wannan, ya cuci wannan, ya ƙwace ma wannan kaza, ko yauwa, sai a ɗebo a ba su, a ta babba mutane, a ta ba mutane. Idan abun bai iya biya ba fa, sai a kwaso laifukansu a ɗora a kansa, sai a ce koma wurin uwarka hawiya, ita fi dacewa da kai. Duran nan ba wanda ya shiga uku ya lalace sai wanda ya zo da zalunci. Ta yi wa mutum ya kalli azalimai, zalunci nisbi ne. To an ce ka zalunci kanka ma tukun, kamun ka zalunci wani ma ka zalunci kanka. Mutum ya zalunci kansa, wato ma mutum ya zalunci kansa, shi ma kan nasa sai an yi hukunci. To kuma ina ga ya zalunci wani, ya zalunci matarsa, ko ya zalunci 'ya'yansa, ko ya zalunci makwabtansa, ko ya zalunci dabbobi ma, dabbobi, ya zalunci dabba. In kuma akwai mutane karkashinsa, an sa mutane, ya zalunci mutane karkashinsa, a ofis ɗinsa ko a kasuwa ko waye da sauransu. Shi kenan. Qad khaba man hamala zulma. Rannan ba wanda ya fi kowa shiga uku sai wanda ya zo da zalunci.